الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد بن عبد الله وعلى أصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma malam barka da zuwa a wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na tambayoyi da amsoshinsu tare da Sheikh Idris Yunus. Allah saka mana da alkhairi. Insha Allah, kamar yadda muka saba, kafin mu fara amsa tambayoyi, malam yana ɗan mana takaitaccen bayani kaɗan, sannan kuma mu shiga cikin tambayoyi. Insha Allah, a yau za mu so insha Allah mu ɗan ji takaitaccen bayani daga malam akan wato magana da ake yi cewa akwai goma na gafara, goma na rahama da kuma a goman ƙarshe, wato wasu suna cewa goma na marmari da sauransu. Shin wannan akwai wani hadisi ne da ya zo daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan goma na farko da na tsakiya da na ƙarshe an kasa su akan wani ibada, ko kuma dukansu ɗaya ne?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato game da hadisin da ya zo da magana na goma na farko akwai gufurani, wancan akwai rahama, hadisi ne da bai inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma magana ta goma ƙarshe, akwai maganganu sosai kan goma ƙarshe wanda aka samu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman cikin aikinsa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
So a kowane ɓangare na azumi na da falala. Kenan ba za mu ce wai mun cire wani ɓangare na azumi ko goman farkon ko goman ƙarshen ko ɗayan farko ma da kuma 30 ɗin ƙarshe ko 29 na ƙarshe. Babu wani azumi wanda bai da nashi falala, kuma falalar Allah kaɗai ne ya santa saboda yawanta. To kuma dama tun da ya tabbata cewar a watan azumi ana ninninka ayyukan alheri kuma ana ɗaura shaiɗanu.
Na'am.
To kaga wannan ya nuna wani irin falala ce da kowane watan azumi ke da shi.
Na'am.
To amma kamar shi goman ƙarshe ita ce wato goma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a cikin hadisi cewa shadda mi'zarahu wa aiqaza ahla wa ahya laila.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wato yakan ja ɗamararsa, baya saduwa da mata na aure nashi, kan nan na biyu yana tada iyalinsa, kan nan yana raya dukkanin daren. To kaga wannan yana nuna mana mahimmanci na ita goman ƙarshe a watan Ramadana.
Na'am.
Magana na raya dukkanin daren, kan nan kuma a cikin wannan daren ne ake da daren da ya fi kowane dare daraja a cikin darurruka na duniya, shine daren Lailatul Qadr a wannan goman ƙarshen, kuma musamman bakwan ƙarshe shine saba'ul awakhir na Ramadana ɗin.
Na'am. Daga 23 kenan.
Eh, 20, ba wai saba'ul awakhir, irin kwanaki bakwai na ƙarshe ake magana na Ramadana, shine a ce misali 23 da 4 da 5 da 6 da 7.
Na'am. Okay.
Ya bi can za ce da kai da 8 da 9.
Na'am.
Kaga waɗannan bakwai ɗin me ƙarshe ne, kuma wuturinsa ake magana a kai. Kenan za a duba 23, a duba 25, a duba 27, kan na duba 29.
Na'am.
Wa'annan manzon Allah ya nuna cewa na samun Lailatul Qadri a cikin wuturin bakwan ƙarshe a cikin wa'annan kwanaki guda 10 na ƙarshe. To shi yana da matuƙar daraja gaskiya wanda aka ware shi, kuma manzon Allah yana yin aiki na musamman a wannan goman ƙarshen ne yake shiga itikafi. Shi ma babban dalilin shiga itikafi na Lailatul Qadri shine ake yi.
Na'am.
Shi yasa wasu ke kallon ma ba za a itikafi ba a Ramadana ba, saboda algarta ɗin asali na itikafin Lailatul Qadr ake nema.
Kadar ake nema. Na'am.
To shi yasa ya zo a cikin wasu hadisin, ai manzo Allah taɓa yin itikafin goman farko bai ga Ramadan, bai ga Lailatul Qadr ɗin ba, ya ci gaba a goman tsakiya bai gani ba, ya ƙarasa goman ƙarshe a nan da ya ga Lailatul Qadr ɗin.
Tsakiya.
So wannan dai shine akan abin da ya danganci kwanakan Ramadana. Amma dai wancan hadisin da ake ta magana hadisi ne da ba ingantacce ba daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai maganganun da aka faɗa a cikin wa'annan hadisan na akwai gufurani, akwai rahama, duk babu wani kwanakin Ramadana wanda bai ƙunshi wa'annan abubuwan ba. Yana sun ƙunshi rahama, sun ƙunshi sauransu. Amma kaga ai a goman ƙarshe an ce Lailatul Qadr khairun min alfi shahr.
Na'am.
Akwai watan da ya fi wato watanni guda 1000, ba wata ba kai, dare ɗaya ya fi wata 1000.
Biyar.
To kaga kenan idan ka ɗauko wata 1000, kaga ai shekarun na da yawa, kusan a ce da kai shekara 83.
Yawa, na'am.
Yin ibada a cikinsa kamar kayi wannan ibadar ne ya ma fi shi na shekaru 83 a duniya. Wannan da yake nan a taƙaice, wallahu a'lam.
Allah ya saka mana da alkhairi. Malam, ka ɗauko magana cewa a daren 10 na ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaurace mai iyalinsa, bi ma'ana yana komawa ya duƙufa mai ibada. Shin mutum zai iya ɗaukan wannan sunna goman ƙarshe shi ma ya bar ya ƙaurace wa iyali ya koma ta ibada goman ƙarshe?
A idan ka shiga itikafi ba, ai hukunci ne ake magana da itikafi.
Ok, na itikafin.
Ai manzala itikafi ya shiga, shi mu'takifun ne, shi kuma wanda ya itikafi ai baya saduwa da iyalinsa.
Na'am. Na'am.
To shine abin da ake nufi.
Na'am.
Amma duk mutumin da bai shiga itikafi ba, saduwa da iyali tana nan.
Na'am.
Mutum zai ci gaba da saduwa da iyalinsa idan dalilin haka ya kama.
Wato sai dai in dai ba ka so ka sadu da iyalinka a goman ƙarshe sai ka shiga itikafi.
Eh to ai ba ana shiga itikafi wani dan kada a sadu da iyali.
Eh, na, eh,
An gane me nake nufi? Dai in aka shiga itikafin ba a saduwa da iyali.
na'am.
To duk mutumin da ya shiga itikafi dan kada ya sadu da iyali, kaga ai akwai wata manufa wadda ba shi ne ainihin manufa na itikafin ba.
Daban. Na'am.
Shi itikafi ana buƙatar a ce a shige shi dan Allah kuma dan a ga Lailatul Qadr. To kai kuma ka shiga dan kada ka sadu da iyalinka, an samu matsala.
Masha Allah. To shi Allah.
Sai dai wanda ya shiga itikafi ba saduwa da iyalinsa, ba kuma ya fita sai da haja ta ɗan adam.
Na'am. Na'am.
A misali zai yi ba haya ko kuma zai yi bawali ko kuma a'a akwai wanka da zai yi wanda bayan da zai yi, ko kuma yana so ya ci abinci bayan da zai samu abinci a wannan gurin. To waɗannan haja ce ta ɗan adam da zai sa ɗan adam ya fita.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka mana da alkhairi. Insha Allah za mu shiga cikin tambayoyinmu na yau. Mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ba mu ƙara mana lafiya da ilimi mai amfani. Ya ce wata ce ta wato tana saɓa wa Allah sai ta tuba, bayan ta tuba kuma ta ƙara komawa kan wannan saɓon ta ci gaba, sai kuma ta ƙara tuba, daga baya kuma ta ƙara komawa, da ƙarshe kuma sai ta yi tuba, cewa ta yi tuba, tuba mai kyau. Ya ce shin idan ta dawo cikin al'umma za a amsa wannan tuban nata?
Ai ba al'umma ba ne suke ansar tuba ba, Allah ne yake ansar tuba.
Eh, na'am,
Da haka wajen tuba al'umma ba su da wani baki a ciki.
na'am, eh. To ya ce cewa al'umma za su ansa tuban kuma Allah shi ma zai ansa tuban.
A to ai babu ruwan al'umma da ansar tuba ai.
Na'am,
Ita tuba wanda yake ansar ta Allah ne.
na'am,
Idan ta ce al'umma za su anshi tuban, me ya dame ta da al'umma? Tana neman Allah ya yafe mata.
na'am,
Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana yafa zunubi. Ko da an yi zunubin kuma sheɗan ya ƙara wato ingiza mutum bayan ya tuba ya ƙara komawa, wannan baya hana Allah ya ƙara wa mutum gafara idan ɗan adam ya kuma cewa zai tuba.
na'am,
Allah baya daina karɓar tubar ɗan adam sai dai idan rana ta fito daga mafaɗarta ko kuma ɗan adam ɗin ya kai gargara.
na'am,
Shine ya ga mutuwa kamar da Fir'auna ya yi, ya ce yanzu ya yi imani da abin da Banu Isra'ila suka yi imani da shi, yana cikin musulmai. To idan mutum ba wannan gargare ya kai ba kuma rana ba ta fito daga mafaɗarta ba, to ita tuba ƙofar tuba a buɗe take. Kenan ko da ka yi laifi ka kuma karawa ka tuba, ka yi laifi ka tuba, ka yi laifi ka tuba, Allah dai shi yake gafarta ɗan bawansa, ba ya hanawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗan adam gafara.
na'am,
Kenan za a yi gafara idan ta kama. Sai dai ana so mutum zai tuba ya tuba tan nasuha, ya tuba da gaske. Malamai suka ce kamar na zaren bunu, ka tuba kuma baka ƙara komawa. Amma dai in muka ce tuba kuma sai ta cika sharɗanta. Na farko dai ɗan adam sai ya nadamar aikin da ya aikata. Na biyu sai ya ƙudirce ba zai ƙara aikata wannan aikin ba nan gaba, ya ƙudirce a zuciyarsa, kuma sai an sami al-ikhlai anil ma'asiya. In zunubi yake aikatawa sai ya ɗauki hannunsa gabar aikata zunubi. To wa'annan su ne sharɗan tuba. Idan kuma tana ta'allaka da haƙƙin ɗan adam ne, to sai ka maida masa haƙƙinsa ko kuma ka nemi wato sassauci a wurinsa ta hanyar tuba, ka ce to malam na yi ma kaza ka yafe min, idan tana da alaƙa da mutum.
na'am, na'am,
Wayannan abubuwa idan ɗan adam ya cika sharɗansu to ya yi tuba, ya kuma ɗaga hannu ya ce Allah ya yafe min, to ya tuba.
na'am.
Idan kuma ya kuma dawowa to ya dawo, in ya dawo kuma ai ba za a bar shi ba, sai a ce ka dai tuba ɗan. Abin da dai ake fata shine kada ɗan adam ya mutu cikin zunubi. Idan ka mutu cikin zunubi to kowane ɗan adam ana tashin sa ne alama mata alai, a bisa abin da ya mutu a kansa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka mana alkhairi. Mai tambaya na biyu yake cewa malam, wato ta ce mijinta ne ya yi rantsuwa cewa ba zai ƙara saduwa da ita ba, bi ma'ana ya yi rantsuwa cewa yana kallon ta kamar mahaifiyansa, kamar yadda dai Wato hukunci ya gabata a gurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kan wanda suke rantsuwa cewa matayensu suna musu kallon wato iyayensu mata. To wannan ya rantsuwa ba zai ƙara saduwa da ita ba, kuma ya yi irin wannan rantsuwa cewa matansa yana mata kallon mahaifiyarsa. Sannan kuma daga baya sai ya zo ya ce zai sadu da ita, ita kuma ta ƙi, sai ya mata dole. Amma mijinta ne, sai ya mata dole ya sadu da ita. Ta ce to malam, menene hukuncin wannan?
To Allah kaɗai ne ya san dolen da aka yi, in dolen ne da gaske ya faru.
Eh, eh,
To amma dai idan aka samu zihari, in mutum ya ce anti alayya ka zahar ummi, in kika na sadu da ke kamar na sadu da mahaifiyata ne, ya faɗi irin wa'annan kalmomi, to kaga ai Qur'ani ya faɗi yadda zai.
na'am, mm, mm,
Domin ita ma matan nan a cikin suratul mujadala ai ta yi ta kai komo, sai kuma aka saukar da hukunci. Abin da na farko zai yi shine mijin idan dai yana so ya yi komi, shine wanda yake zai yi zahari akan matarsa sun mai udu na lima ƙalu, ya dawo yake so ya canza maganarsa, to fa tahriru raqaba, zai yanta baiwa in yana da ita.
mm,
Wa'annan baiwar zai yanta ta min qabali ayyata masa, kafin ya ƙara saduwa da ita sai ya yanta baiwa.
mm.
Faman lam yajid, wanda bai samu baiwar ba, to fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, shi ma min qabali ayyata masa, zai yi azumin watanni guda biyu a jere shi ma kafin ya sadu da ita.
Baiwa ba. Na'am.
Faman lam yastadi, wanda kuma ba zai iya ba, to fa idamu sittina miskina, zai ciyar da miskinai guda 60.
Mm,
Ibn Hazm cikin Muhalla a cikin maganganunsa yana cewa idan ya zama ɗan adam ya kai na ƙarshen nan na uku kenan, ta inda zai ci da mai miskinai guda 60, ya ce to wannan ba a ce min kabali ayyata masa ba.
mm. Imam Taimiyya guda. Mm, mm.
Kenan idan dai ita ya ɗauka ɗin wanda waɗancan ya gaza yin su, to zai iya saduwa da ita kafin ma ya kafara. To wala Allah ban sani ba ko shi mijin yana daga cikin masu irin wannan mai fahimtar.
Wannan fahimtar na Ibn Hazm. Mm,
To amma dai abin da ake ta magana shine ya gaza yin azumin ne. Sai in har ya gaza mai don aka ce fa man lam yastadi, wanda ba zai iya ba.
mm.
Kenan sai ɗan adam ya zan baya iya wannan azumin watanni guda biyu mai a jere.
Shaharai. Mm,
Yawwa, idan har ba zai iya ba to fa idamu sittina miskina.
mm, mm.
To sai ke can aka ce fa idamu sittina miskina, ba a ce min qabali mai ayyata ma saboda kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa.
An yi ta
To amma wasu malamai kuma suna kallon a'a, gabaki ɗaya waɗannan abubuwan duk ma'anarsu ɗaya na min qabali ayyata mai ayyata masa, duk za a yi ne kafin a sadu da juna ɗin.
duka guda uku ta masu sana. Mm,
To amma a irin wannan ta inda ya zo ya mata don dole, to ita kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke wa al'umma, haka ya ce ya ɗauke al'umma wato alkhata wanda sayani wa mastukrihu alaihi, duk abin da yake kuskure ne ko kuma mantuwa an ɗauke al'umma har abin da aka takura su.
mm, mm,
To haka idan da gasken takura ta yi, kaga ba ta da laifi.
mm.
Fal ismu mi alaihi, shi laifi na kanta, yana kansa shi ba ita ba.
Duka, mm, mm.
To kuma kana nan a wurin Allah ba ta aikata laifin komai ba, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
To amma shi malam meye laifinsa?
Ya aikata laifi ne kawai, amma zai je ya ci da miskinansa guda 60, ya yi laifi ne kawai, amma ba zina ya ba.
Mm. Na'am, na'am.
Eh, bai baya cikin waɗanda suke zina, amma ya aikata laifi.
Mm. Na'am.
To kuma ya je ya ci da miskinai guda 60, aƙalla dai wannan zai ɗan samu ɗan sassauci a waje, domin dai wannan abin ana ban shi.
Na'am.
Eh.
Allah ya saka da alkhairi. Malam mai tambaya na gaba yake cewa, ya ce shin malam, wani irin rayuwa ne ake yi bayan mutuwa?
To, ɗan adam yana da rayuwa kala uku a duniya. Akwai rayuwa qabala moti, akwai rayuwa ba'dal moti, akwai kuma rayuwa ba'dal, ya'ani ba'dal, mu ce da ku rayuwa ba'dal nushur.
Mm.
Ka gane, ba'dal qiyam kenan.
Na'am.
Wannan rayuwa da ake yi qabala mauti ita ce rayuwar da muke yau. Muna wata rayuwa ce ta ƙarara. Muna rayuwa da jikinmu da kuma ruhinmu tare. Haka duk muke wannan rayuwar. Muna jin ciwo, muna jin zafi, muna sauran mu'amala da sauransu. Lokacin da ɗan adam ya mutu zai yi rayuwa wadda take ba'dal mauti, ita kuma rayuwa ce rauhani. Ita rayuwa ce ta ruhi, ba rayuwar jiki ba ce.
Mm.
To shi yasa aka ce hatta waɗanda suke shiga aljanna za a ɗauki ransu ne sai ya shiga cikin wasu tsuntsaye su rinƙa yawo da su a gidan aljanna.
To duk mutumin da ake yi wa azaba a lahira, ana yi wa ruhinsa azaba ne, ba wai shi ba ba jikinsa ba ne. Idan ya zama ba lahira can ba kenan, lahirar kafin a kiyama.
Kafin a je kiyama. Na'am.
To amma daga lokacin da aka busa ƙaho, wa idza nufiqa fi suri fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah summa nufiqa fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun.
Yanzurun. Na'am.
Idan aka wannan busar kaga za a miƙe kai.
Eh.
Idan kuma kowa ya miƙe, to yanzu za a yi kuma rayuwa irin wannan ta duniya yadda kake kallo, da jiki da kuma ruhi. Da jiki da ruhi. Yadda kake kallo za a dawo mutum jikinsa, za a dawo da mutum da ruhi da komai. Shi yasa wani da ya kawo ƙarshe yake cewa man yuhil idza wa hiya ramim, kace qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra.
Awwal marra.
Za a dawo da ita. A gani? Kuma Allah ce bala qadirina bala qadirina ala nusawiya mai banana.
Banana.
Komai sai mun daidaita shi, za a mai da jikin mutum, a maida masa duk abin da ya tafi a jikinsa, a damar da jiki kuma a damar da ruhinsa. Sai ya yi rayuwa irin wannan da kake kallo.
Na'am.
Yana da hawas ɗinsa gaba ɗaya guda biyar hamsa, yana iya tafiya, yana iya komai, ba rayuwa yake rauhani ba, rayuwa yake jismi wa ruhani.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ne, wallahu a'lam.
Allah ya saka mana da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa malam, menene gaskiyar magana akan dare Lailatul Mubaraka da Allah ya ambata? Cewa shin wannan Lailatul Mubaraka ɗin wasu malamai suke cewa ko daren Lailatul Qadri ko kuma wani dare ne a cikin darurrukan Sha'aban, wanne wani magana ne fi inganci?
Daren Lailatul Qadr ake magana akai.
Na'am.
Lafiya.
Na'am.
Wannan shi ne magana mafi rinjaye.
Eh.
Wallahu a'lam.
Masha Allah. To mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, shi ya ce wato hukunci da ake magana tsakanin mahaifiya da matansa, hukunci na ciyarwa, shin wane ne ya fi cancanta a ɓangaren addini, waye ya fi wajibi a kanka ka ciyar da su?
Kowane wajibi ne akan ka ci da shi.
Na'am.
Wajibi ne ka ci da matarka, wajibi ne ka shayar da ita, wajibi ne ka tufatar da ita, wajibi ne ka ci da mahaifiyarka in ba ta da shi, wajibi ne ka tufatar da ita in ba ta da shi, wajibi ne ka ba ta gurin zama in baka da shi. To da haka ba magana wai waye ya fi wane ba, a'a, kowanne yana da haƙƙinsa kuma a daidai.
Mm.
Shi yasa ba a cewa saboda haƙƙi na uwa ba za a ba mata haƙƙinta ba, ba a cewa saboda haƙƙin mata ba za a ba uwa haƙƙinta ba.
Na'am.
Abin da dai yake faruwa shine ita mahaifiya akan samu lokacin da wani na ɗauke maka wahalhalanta, to amma ita matarka ba mai ɗauke maka.
Mm. Na'am.
Wato amma dai inda ba mai ɗauke maka da mahaifiyarka, kaga komai ya zama wajibi a kanka kenan.
Mm.
Wala Allah idan mijinta na nan a duniya mahaifinka, ko kuma a'a mahaifinka baya nan ta auri wani miji, to da ci da ita da tufatar da ita da shayar da ita yana kan wannan mijin.
Mm. Mm.
Ba wai kuma kai za a zo a tambaya ka zo kai ɗin ba. Ka ɗan samu ɗan sauƙi.
Sauƙi.
To shi kuma duk lokacin da ta tambaye ka abu sai ka bata, domin ƙarfin wato mahaifiya.
Mm. Na'am.
To haka take gurin miji, haka take gurin mata. Ku gane.
Mm.
Yanda namiji yake da haƙƙi na mahaifiya a kansa, to haka ma macen da ka aura take da haƙƙin mahaifiyarta a kanta. To shi tana da haƙƙi sosai.
Ita ma matan tana da haƙƙin mahaifiyarta ne. Mm.
Eh, duk abin da kake kallo na girma haƙƙin akwai shi.
Mm.
To kuma haƙƙin mijinta kuma na nan. Kuma babu wanda yake taɓa haƙƙin wani, shine shari'a.
Na'am.
An gane me nake? Ba mai taɓa haƙƙin wani.
Mm. Na'am.
To wani Allah mutum zai ce an zo da abinci kuma ba zai ishi gaba ɗaya ba, zan ba. Sai a raba musu. Shi ma wannan ya ci, kai ma ka ci, wannan duk kowa ya ci sai a rayu.
Na'am.
Domin babu wanda haƙƙi ba a kanka. Sai dai a daraja iyayenka sun fi daraja fiye da kowa a cikin mutanen duniya in ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi.
To iyaye suna da daraja, da uba da uwa, wannan darajar su ya wuce kimar mutum da tunani na ɗan adam. Allah Ubangiji ya ba su daraja sosai. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
Ihsanan. Na'am.
To su iyaye kyautata musu ake. In mutum ɗauko Qur'ani zai ga ayoyi ne ake ta magana akan iyaye, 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 kuma a dawo kan wa wasainal insana bi walidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurha wa wada'atu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra.
Ihsan. Mm.
Duk dai magana uwa ake.
Can aka ce shan wa fisaluhu fi amaini, magana ake kan uwa. Imma ya buluganna indaka al-kibru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima.
Karim.
Duk iyayen da ake magana akan. To su iyaye suna da daraja sosai. To amma wajen haƙƙin ciyarwa babu wanda bai da haƙƙi na ciyarwa. Matarka tana da haƙƙin ciyarwa, da haka babu wani dalilin da zaka zo ka ci wannan haƙƙin ba za ka bata ba. Har in baka bayar ba za ta bi ka bashi. Eh, in baka bayar ba za ta bi ka bashi, sai ka biya. Wannan kenan, wallahu a'lam. Zaka kowanne yana da wani irin haƙƙi irin nashi.
Na'am.
Eh, amma a daraja uwa da uba sun fi matarka daraja. Haka ma wurin mace da babanta da mamanta sun fi mijinta daraja.
Duk da aljannan shi aljanna
Duk da komai sun fi mijin daraja. Dan in kana karanta Qur'ani maganar uwa da uba ake a wajen daraja su fi. An gane me nake nufi? To amma kuma haƙƙoƙi kowa sai ta bashi nashi.
Na'am. Na'am.
Akwai haƙƙin iyaye, akwai haƙƙin uwa. Kuma duk wanda sai akwai kuma haƙƙin uwa sai an bayar.
Na'am.
To shi yasa aunawan waye ko wani ai ba sai an kawo wannan magana ba. Kowa sai an masa abin da ya dace gare shi. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka mana da alkhairi. A wannan yake tambaya, duk dai cikin tambayan wannan ne yake cewa, to malam, idan iyayenka suka buƙaci lalle ka saki matanka, suka sa tilasta ka lalle ka saki matanka, shin idan ka ƙi ka saɓa wa Allah akan haka? In ka ƙi ka ce ba za ka yi abin da suka bi umarninka ba?
Ai abin da iyaye za su taso su ce lallai ka saki matarka, gaskiya matar ta yi abin da bai dace ba.
Eh.
Ina kallon ka ba ta haƙuri, Allah ne ya kaddara maku wannan abin da ka sake ta ɗin.
Na'am.
Domin su iyaye ba sa yin magana zuwa watsar da musu da ita gaskiya. Sai dai kafin wannan ka ɗauki mataki duk da za ka ɗauka wajen yi musu magana. Maybe ka nemi waɗanda za su yi wa iyayenka magana su fahimce ka kuma su fahimci iyalinka. A je a nemi wanda za su musu magana, maybe ko cikin danginku ko kuma cikin abokansu ko kuma cikin wani wanda yake babba ne a cikin gari wanda an riga an san shi, kamar sarki ko sauransu, wanda ake kalla in yi musu magana za su ji, ko kuma a'a wani malami wanda suke jin maganarsa, duk sai a je. Amma idan wannan duk ya gagara sai ka tsaya sai ka rabu da ita, sai ka yi haƙuri ka rabu da ita, ka sake ta, ita ma ka ba ta haƙuri. Dama tasrihil jamil ake so.
Na'am.
Shikenan sai ka ba ta haƙuri. Amma ba a so iyaye a zo a yi musu rashin kunya, sai ce da kai kaza kuma ka ce kai ba za ka yi ba. To akwai fitina a ciki, kuma gaskiya akwai fushin Allah da zai iya samun mutum, sai a yi haƙuri.
Na'am. Allah saka malam da alkhairi. Allah kuma ya ƙara malam lafiya da imani da ilimi mai yawa da shi da iyalansa gabaki ɗaya. Insha Allahu lokaci yana ɗaga mana hannu, duk da akwai tambayoyi da masu kallo da sauraro suka turo mana, amma a yi haƙuri ba za mu iya amsa tambayoyi duka a yau ba. Insha Allahu a wato karatunmu na gaba ko a shirinmu na gaba za mu amsa muku tambayoyinku. Kada ku manta dai namban da ke jikin talabijin, da wannan namban za ku iya turo mana tambayoyinku domin malam ya samu ya amsa. Muna ma malam addu'a Allah ya kai malam gida lafiya. Allah ya saka mana da alkhairi. Ni ne naku a kullum Nur Muhammad Malik nake cewa ku sha ruwa lafiya daga nan Al-Ansar TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.